Da kuke ji. Kamar yanzu su Bello Yabo abin da ake musu ko? Wata rana yanzu ba ga lokaci yayi ba, sai in ɗauki waya in buga mu mutum ko mi girma na in yi mai magana. In nasiha ce ma sai in yi mai. To wannan kaga bata isa ba, tunda ban taho nan na faɗi ni ce gwamna yayi kaza, shugaban ƙasa yayi kaza, kwamishina wani yayi kaza, wani yayi kaza ba. Muna tare. Wannan kaga na ƙananan mutane ne. Yara matasa masu wa'azi suke wannan. Mu yanzu mi an matsayin mu? Iyaye. Mu yanzu mu ne iyayen masu wa'azi. Don haka yanzu mafi yawa kaga duk inda mun ka buga ana saurare mu. To ka buga waya ka faɗi ko ma ka zo ka iska ko kun haɗu da shi wani wuri, kila wurin ɗaurin aure ko wurin jara, ka yi mai da ka faɗa mai abin da yake son faɗa mai. Kuma akwai buƙatar sai ka zo nan ga lasfika ka maimaita don 'yan adawa siyasa ce su jiya. In sun ka jiya nawa za su baka? Sannan wasu maganganu ma da ake son ka yi magana, they are too local, sun yi ƙanana. Na ga wani yana zagin Bello Yabo wai game da Hamdiya, yariyar ga Hamdiya, Bello Yabo bai ce komi ba. Yan Bello Yabo zai dawowa ya komo magana game da FM. Wace ce Hamdiya? Ba FM bace. Me haɗa Bello Yabo da FM kuma? Bello Yabo za a zage wai bai ce komi ba tun da FM ta zo ta shirya FM, ta haɗu da aktoci mahaukata sun zane ta. Kuma abin da ya faru ba kenan. Fim ne ai. FM ce, ta faɗi da bakin ta FM ce. To ta zo ta shirya mata, ta shirya fim. Duk da fim ba akwai actors ba. To aktocin sai sun gwada mata mahaukata ne, sun ka zane ta. Me da Bello Yabo ciki? Harkar fim, shi yanzu Bello Yabo mai wa'azi yan fim ne. Bello ya ce sai na magana game da Hamdiya. Wace ce Hamdiya? Ka gani. To amma yanzu shi kenan Bello Yabo yayi abin kunya. Ga Hamdiya bai ce ko ƙala ba, har yau ba mu ji abin da ya ce ba. Wannan yayi min kaɗan ya kai sakare. Ya yi mini kaɗan. Don Allah in Bello ya bai ce ko ba ku ji matasan masu wa'azi sun yi magana ba. To irin su ya kamata su yi waɗannan ƙananan abubuwa, yara na nan matasa masu wa'azi ya kamata. Amma wace ce Hamdiya? Balle Bello ya bai magana ta. Sannan na biyu, abin da ta yi kuma ta zo ta walwale abin, ta ce ta yi kure, don Allah a yafe mata. Waɗanda ma sun ka yi magana sun ka shiga mata faɗa ba ta kwashe musu ƙawahu ba. To ina sauran magana kuma? Ta yi admitin cewa ita ta yi kuskure, ta don Allah a yafe mata. An ka ce tilasta, ta ce ba wanda ya tilasta ni. Na dai gano abin da ni ba daidai ba ne. To wace magana kuma wani zai yi? To yanzu dai duk wa'azin da Bello ya muka yi, ku diba haɗari, yau da Hamdiya da Turji wai haɗari. To ku diba yadda nika turza Turji fa, wai duk Bello ya bai ƙoƙari ba sai na yi magana. In mace da ce durin uwarka kai da Hamdiya. Ɗan Hamdiya uwa, ba Hamdiya ba walla. To matafi. Bello ya faɗi Allah azama wa'azi. To kai misa baka zuwa kai? Sakarcin banza mallan, wai siyasa ta kai ku. Abinda ake so shikenan a zo a zagi gwamna, ai gwamna ya sa an bata kashi an yi kuma an ka tsaishe ka tsakaninka da Allah gwamna ya sa an ka bata kashi, baka cewa i, baka cewa wallahi shi yasa. To kuma wannan ƙurciya, abubuwan da an kai na ƙurciya na NPM aka sun kuma Bello ya bai zo ya magana game da NPM. Ya dan da NPM. To Allah ya shirya da mu. Ka gani. To haka abin yake, shine anna ana zuga Usama, ku an kusa ga sarkin musulmi, ku te ku yi mai magana. Kamar shi wanda ke cewa a je a yi magana, kamar shi baya da baki, kai baka zuwa kai da abin ya shafa. Kai da kan lura an yi kure, ka te yana yi shi wanda zaka cewa ya zo shi bai ga kuren ba. To kai da kan gani kai adda haƙƙin ka te ka yi magana. To bai iya zuwa saboda shi munafiki ne. Kuma ba wai nasiha yake son a yi don a gya, a'a, su dai ƴan ƙuda ne masu fidda aibi. Ka san shi kuje in ka sawo rigar shadda fara mai kyau, ba inda zai bi sai in kila majina ko miya wata ƙazanta dai ta taɓa, to nan kuje zai hawa don ya nuna mutane shaddan nan mai kyau ga inda ƙazanta take. To haka munafiki yake. Shi munafiki da za ka yi alheri 99, to in ka yi aibi guda, to aibin nan zai liƙe duk waɗancan 99 ba ruwa ne da su. To Allah ya tsare mu daga sharrin munafukai. Ma'adalla. To ina yake?
To shine sai Usama bin Zaidan sai ya ce, innakum laturawna, yanzu ku kuna zaton anni la ukallimu, cewa ban yi mashi magana, illa usmi'ukum, sai na jiyar da ku. Dole ne in zai yi magana sai kun jiya. Wa inni ukallimu, to in ba ku sani muku sani, ina yi mishi magana shi Sayyidina Usman fi sirri, asirce. Kaga ashe duk wanda adda fuska ga masu mulki to bai kamata ya zo ya azal lasfika ya jefal ba. A'a, ka ka iskan musu, wannan shi ka'ida. Yi ma shugabanni nasiha asirce, kuma an fi yahi mutuntawa, yahi karramawa, sannan kuma an fi tsammanin su ma su fahimce ka. Muna tare? To amma in baka da kafa ta samun suka yi musu asirci daga kai sai su, to kaga da a bari farilla Allah ta al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ta faɗi, to shike sa a yi musu kyaren. Muna tare? Sai ya ce wa inni ukallimuhu fi sirri, to ni in ba ku sani ba, ina wa Sayyidina Usman magana asirce, duna an aftaha babin, ba tare da na buɗe wata ƙofa ta sharri ba. La akunu, ba zan kasance awwala man fata wanda ya buɗe ta ba. In ji Usama ibn Zaid. Wace ƙofa yake nufi? Ƙofar bayyana nasiha ga shugabanni, wannan ƙofa ce ta sharri. Muna tare? Don tana tayar da fitintunu, kuma tana akwai dai sharurruka da yawa tare da ita. Don haka duk wanda adda kafar iskan ma shugaba yayi mai nasiha, to ya bari ga bisa mumbari ya taya iskan ma shugaban suke banta yi mishi nasiha. Wannan shine sunna. Muna tare? To shine ya ce in ba ku sani ba ku sani, ina wa Sayyidina Usman magana amma asirce, ba tare da na buɗe ƙofar sharri ba. Ban zama ni ne farko wanda ya buɗa ta. Wacce ce ƙofar sharri? Yi ma shugabanni nasiha alanan, bayyane cikin mutane. Wannan sharri ne. Wala aqulu lirajulin, hakan ga kuma kamar yadda in na gaban na bani shiru, ina zuwa asirce iskan ma shugaba in yi mai nasiha, hakan ga kuma bani ce ma duk wani mutum in kana alayya amiran, in ya kasance shugaba gare ni, bani ce mai innahu khairun nas, shine mafi alkhairin mutane. Kamar yadda bani mudahana ga al'amru bil ma'ruf, ina yi musu amma asirce ko, to hakan ga kuma bani bambadanci irin wanda kuke yi. In shugaba yana nan gaban ido ne ku kama yabo nai, ai wallahi babu matsala ran kai ɗe, ba wani shugaba irin ka, ai komi yayi daidai kaza da kasta. Amma in ya ƙara ba gaba kun karabu ya wuce sai ku zage shi. Usama ya ce to ni ba ni irin wannan. Shine ma'anar wala aqulu lirajulin, kamar yadda bani nauyin baki ga yi musu nasiha amma asirce, hakan ga bani ce ma mutum in kana alayya amiran, in ya kasance shugabana, ban ce mai innahu khairun nas, shine mafi alkhairin mutane. Kenan ba ne yabo ne wai don ganin fuska ta. Muna tare? Ba da shay'in sami'tuhu min rasulullah, bayan wani abu da na ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, shi mai magana da Usama sai ya ce wa ma huwa, menene ka ji daga manzon Allah ya Usama? Qala, sai Usama ya ce sami'tuhu yaqulu, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa yuja'u bir rajul yawm al-qiyama, za a zo da mutum ranar alqiyama, fayul qafin nar, sai a jefa shi cikin wuta, fatan da liqo aqtabuhu, hanzayensa, hanjinsa na cikin cikinsa, fatan da liqo sai su fito, cikin ya faske, hanji su fito. Faya duru, ya rinka zagayar wuta da hanjin nan nashi yana jan su ga ƙasa, kama ya duru himaru, kamar yadda jaki ke zagaya birahahu game da dutsen niƙa. Sai da kun sa ana kora jaki yana zagayar dutsen niƙa, to haka wannan mutumin da anka jiwa cikin wuta haka zai rinka zagayar wuta da hanjinsa waje. Fa yashtami ahlun nar alaihi, sai ƴan wuta duk su taru gare shi. Me zai tara su? Saboda sun ga wanda bala'i ne ya fi nasu. Muna tare? Tunda su suna cikin wuta ana musu azaba, amma ba a fashe cikunan su hajjin su ya hito ba. To ga wani can azabar wuta bata isa ba, sai da an ka fasge ciki ne, ga hanji sun hito yana zagayen wuta yadda kasan jaki na zagayen dutsen nan na nika. Yace fa yashtanu ahlun nar alai, sai ƴan wuta su taru inda yake shi wannan mutumin. Fa yaquluna, ko da suke zuwa kusa da shi, Sai su gane shi, ashe malamin nan ne mai yi musu wa'azi garin su, ko mai musu wa'azi unguwarsu, ko mai musu wa'azi masallacin su. Akwai ban mamaki a ga malami mai wa'azi wuta ko ba mamaki? Akwai mamaki. Fa yaquluna, sai su ce, ya fulan, ya kaiwa ne, ma sha'anuka, me sha'aninka, me same ka, me kawo ka nan? Alaysa kunta ta'muru bil ma'rufi, ashe baka kasance kana umarni da aikin alkhairi ba, watan ha anil munkar, kana hani daga munkari, sanda muna ba kai da ke mana wa'azi ba ashe? Fa yaqulu, sai ya ce, kuntu amurukum bil ma'ruf, na kasance ina umarnin ku da alkhairi, wala atihi, amma bani zo ma alheri, ma'ana bani aikatawa. Wa anhaakum anil sharri, kuma ina hana ku daga sharri, wa atihi, in je in zo mishi, ma'ana in aikata. Kaga ashe kenan wa'azin ɗaya nake amma bani aiki da abin da nake cewa. To duk wanda Allah ya ba ilimi yana karantar da mutane gaskiya, ko yana yi musu wa'azi, yana faɗa musu gaskiya, yana umarnin su da aikin alheri, yana hana su daga munkar, amma shi bai yi, to kun ji sakamako ne gobe kiyama. Wannan shine makomarsa. Allah zai sa shi wuta, kuma ko cikin wuta ya kaskanta shi fiye da ya kaskanta sauran 'yan wuta. Zai saboda halin da yake ciki na kaskanci zai zan abin kallo ga 'yan wuta. To sai Allah ya turi mutanen da yayi rayuwa tare da su, waɗanda yawa wa'azi, sai a zo waɗanda a cikin wuta, waɗanda su ko ba su bi wa'azin ba, sai su zo su taru inda yake. Ko da suka zuwa, shi na mai bakin surutu ko da suka zuwa sai su iskan malamin nan ne mai musu wa'azi. Gar ta malam ya kawo ka nan kuma, ashe ba kai da ke mana wa'azi ba? Ce ai wa'azin ɗaya duka ba ni. In ne umarni da aikin alheri, aje a yi sallah ba ni, a yi azumin nafila ba ni, a yi karatun ƙur'ani, a sada zumunta ba ni, a yi sadaka ba ni, duk abin da naka umarni ba ni. Sannan in nace muku giya ba ta da kyau, in dan samu wuri in aika yaro a somi a bita, in shige cikin gida da daddare in sha abita. Muna tare? In ce muku zina ba ta da kyau, kuma ina nan biye da matan mutane. Eh, na ce liwaɗi baya da kyau, kuma ina samun ƴan yare ina liwaɗi. Haka dai. To ka gani, to shi ya abin da ya kawo shi. Don hakan ga wannan sai ya za hannunka mai sanda. Da riwayar farko da wannan riwaya ta biyu duka hadisai ne ingantattu. Muna tare? Suna nuna mana mi? Suna nuna mana irin mummunan makomar da duk wani malami wanda ke umarni da aikin alheri yake hani daga munkari, amma kuma aikinsa ya saba ma maganarsa, abin da yake umarni da bashi, abin da yake aikata. To gobe kiyama ga irin kaskancin da Allah zai hada shi da shi.